Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 15 da kuma da 19 da 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet a bbchausa.com. Assalamu alaikum masu saurare, Muhammad Annur Muhammad ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan na dare agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa gwamnatin shugaba Trump ta Amurka ta yi nasarar fitar da wani rukunin baƙi daga ƙasar zuwa Sudan ta Kudu, duk kuwa da cewa mutum ɗaya ne kacal daga cikin baƙin ɗan Sudan ta Kudu. Rahotanni na cewa Isra'ila ta yanke shawarar tura tawaga Qatar domin tattaunawa da Hamas akan yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a Gaza. 'Yan sandan Birtaniya sun kama sama da mutum 20 kan zargin ta'addanci a lokacin zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. Muna tafi da filin amsoshin takardunku inda za a ji tarihin marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata.
Shi kaɗai da ya rage mana a cikin 'ya'yan Alhassan su 65 shi ne Allah ya ɗauki ransa yanzu. Mutum ne mai sauƙin kai, kowaye kai ka zo gidansu ba irin wani a je a gaya masa kaza kaza, shi kuwa za ka yi alheri ya maka.
To akwai kuma hira da gwamnan jihar Plateau Najeriya a maimacin filinmu na Gane Mini Hanya, amma sai bayan na karanto muku labaran duniya tukuna. Wani jirgin sama da ke ɗauke da wasu daga cikin mutanen da gwamnatin Trump ke fitarwa daga Amurka ya sauka a Sudan ta Kudu bayan da baƙin suka yi rashin nasara a yunkurinsu na ƙarshe na shari'a na hana fitar da su. Jami'ai sun ce mutum ɗaya ne kawai daga cikinsu ɗan ƙasar ta Sudan ta Kudu, sauran daga Cuba da Laos da Mexico da Myanmar da kuma Vietnam suke. Ma'aikatar tsaron cikin gida ta Amurka ta ce an samu mutanen ne da manyan laifuka daban-daban. An tsare su ne a sansanin sojin Amurka da ke Djibouti bayan da tun da farko wani alkalin tarayya ya hana kai su Sudan ta Kudun. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun ce matakin shugaba Trump ɗin na fitar da tarin jama'a daga Amurka ya saba dokokin 'yancin bil'adama. Kafofin yada labarai na bayar da rahoton cewa Isra'ila ta yanke shawarar tura tawagarta a Qatar domin tattaunawa da Hamas kan yarjejeniyar da aka gabatar ta baya-bayan nan ta dakatar da buɗe wuta a Gaza. An ruwaito wani jami'in Isra'ila na cewa akwai abin da za a yi aiki da shi yanzu, tunda Hamas ta sassauto a kan sharuɗan da ta gindaya saboda matsin lamba daga masu shiga tsakani. Hamas na neman tabbaci ne na cewa Isra'ila ba za ta ci gaba da kai hare-hare ba idan wa'adin yarjejeniyar ya ƙare. Yayin da duk ake wannan, rundunar tsaro da kai ɗauki a Gaza ta ce sama da Falasɗina 30 ne sojojin Isra'ila suka kashe a yau ɗin nan kaɗai. 'Yan sanda a Birtaniya sun kama sama da mutum 20 akan zargin aikata laifin ta'addanci a lokacin wata zanga-zanga ta goyon bayan wata ƙungiya mai rajin kare Falasɗina wadda gwamnati ta haramta kwanan nan. Magoya bayan sun tattaru ne a ƙarƙashin wani mutum-mutumi na Mahatma Gandhi a dandalin Majalisar Dokokin Birtaniya da ke London, inda wasu suke riƙe da kwalaye masu ɗauke da rubutun cewa ba ma goyon bayan kisan kiyashi. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama an ce tsohuwa ce mai kusan shekara 80 mai wa'azi. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Rahotanni na cewa an gwabza faɗa tsakanin rundunar sojin Somalia da mayaƙan 'yan ƙungiyar Al-Shabaab mai ikirarin jihadi a yankin Hiran na tsakiyar ƙasar. Ma'aikatar tsaro ta Somalia ta ce bayan da mayaƙan na Al-Shabaab suka kai hari wani sansanin soji da asuba a yau Asabar, mayaƙan wata ƙabila da ake kira Maswili sun taimaka wa sojojin yakar 'yan Al-Shabaab ɗin. An kashe mayaƙan na Al-Shabaab 10, ita kuwa ƙungiyar mai alaƙa da Al-Qaida a wata sanarwa ta ce sojoji biyar ne suka mutu a 15. Babu dai wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da ikirarin dukkanin ɓangarorin biyu. Birtaniya ta mayar da hulɗar diflomasiya da Siriya, har ma sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya tabbatar da hakan inda ya kai ziyara Damascus. Mr. Lammy dai ya tattauna da shugaba Ahmed Al-Shara da kuma takwaransa na Siriyar wato Assad Al-Shaibani. Ministan waje na Birtaniya ya ce taimaka Siriya wajen kafa ingantacciyar gwamnati zai rage haɗarin yawan ƙaura ba bisa ƙa'ida ba daga ƙasar da kuma tabbatar da lalata makamanta masu guba. Tun bayan da mayaka ƙarƙashin jagorancin Al-Shara suka hambarar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan Disamba da ya wuce, Birtaniya da Tarayyar Turai da kuma Amurka suka fara sassauta Siriya takunkumin da suka ƙaƙaba mata. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Tuma da yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin amsoshin takaddunku na wannan mako. Sunana Ahmad Kabo Idris kuma ni zan jagoranta. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta haɗin gwiwa ce wadda ta fito daga Aliyu Abubakar da Abdulrashid Yola da Rabi'u Shitu da kuma Shafa'atu Isa, dukkaninsu daga Najeriya. Mutanen dai sun buƙaci a basu tarihin marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata ne wanda Allah ya yi masa rasuwa a baya-bayan nan. To domin amsa wannan tambaya ga abokin aiki na Zubairu Ahmad da tarihin marigayin.
An haifi Alhaji Aminu Ɗantata a shekarar 1931, shine na 15 a wajen mahaifinsa Alhassan Ɗantata, wanda ya haifi 'ya'ya 17 jimilla. Mutane kan kira shi Aminu Dogo saboda tsawon da yake da shi. Ya yi karatun firamare a makarantar firamare ta Dala da ke birnin Kano da kuma na Islamiyya kafin halarci sakandaren da mahaifinsa ya gina. Iyalin Ɗantata kan fara koyon neman kuɗi tun suna da ƙananan shekaru. Ya fara nisa a harkokin kasuwanci tun yana da shekara 17 lokacin da ya mai gurbin yayansa Ahmadu Ɗantata a matsayin shugaban tashar kasuwancin da mahaifinsa Alhassan ya kafa da ke garin Bichi a jihar Kano. Kafin rasuwar mahaifin nasu a shekarar 1955, Alhaji Alhassan ya kafa kamfani mai suna Alhassan Ɗantata and Sons. Daga baya Aminu ya koma jihar Sokoto inda ya shugabanci reshen kamfanin a can. Ya zama mataimakin shugaban kamfanin a shekarar 1958 yayin da Ahmadu ke shugaba, sai kuma mai gurbin yayan nasa a matsayin shugaba bayan rasuwarsa a shekarar 1960. Ya kafa kamfanoni da dama tare da shi, ciki har da na man fetur mai suna Express Petroleum and Gas Company Limited da bankin Jaiz. Wani kamfaninsa na gine-gine ne ya gina kwalejin horar da tukin jirgin sama da ke Zaria a shekarar 1960. Yana cikin majalisar koli ta farko da ta kafa bankin kasuwanci na gwamnatin Najeriya, wato Nigerian Industrial Development Bank NIDB, wanda a yanzu ya koma Bank of Industry, wato bankin kasuwanci kenan. Zuwa yanzu babu wasu alkaluma da ke bayyana ɗimbin dukiyar da ya mallaka.
Game da irin rayuwar da marigayin ya yi, na tambayi makusanci kana guda daga cikin zuri'ar marigayin.
Sunana Alhaji Hassan Sanusi Ɗantata. Na nake ga Alhaji Sanusi Ɗantata. Kuma shi Alhaji Sanusi Ɗantata yaya ne wan Alhaji Amin Ɗantata ne. Ga gidana ga gidan Alhaji Annan lahi wannan rajiuna. Shi kaɗai da ya rage mana a cikin 'ya'yan Alhaji su 65 shi ne Allah ya ɗauki ransa yanzu. Mutum ne mai sauƙin kai. Kowaye ya zo gurinsa, kowaye za a ba shi dama ya je ya kan shi. Wallahi, in mun je mun zauna a gurinsa ba ma sha'awa mu tashi. Akwai wata ɗabi'a da yake yi tsakaninsa da mahaifiyarsa a lokacin da yake kwamishina a zamanin Audu Bako. Duk safiyar Allah sai ya je gurin mahaifiyarsa cikin gidan mai gida ya gaida ita, ta samu albarka sanatu. Kaga wani haibiyar shi.
Za a iya cewa ya rasu kamar yana da kimanin shekara nawa kenan?
Alhaji Aminu ya rasu yana da shekara 94.
‘Ya'ya da jikoki fa da mata?
Matansa uku, ‘ya'yansa yanzu 21, jikoki kuma ga sunan a shekara 8 ma baya jikokinsa 100 da wani abu, balantana yanzu.
Kamar wanda suka fi mu'amalantarsa haka wanda ba su da ƙarfi, me za su fi kewa kuma ta yaya yake jiɓantar lamuransu?
Kowaye kai ka zo gidansu ba irin wani a je a gaya masa kaza kaza, shi kuwa za ka yi alheri ya maka. Akwai lokacin da wani ɗan jarida ya taɓa mai tambaya, ya ce, "Alhaji, kaga duk yawanci manyan mutane suna ɗaukar escort wi jiniya in za su fita." Ya ce, "Kai kuma yanzu gashi haka kawai kake fita ba wata jiniya." Ya ce, "Ah, to ainihin jiniya ta Ubangiji shi yake kare."
Da me za a dinga tuna shi haka wurin kewa?
Tuna Alhaji Aminu da alherin da jurewarsa. Ka gaya min duk ƙasar nan ko ƙasar waje ma da Alhaji Aminu alherinsa ya je gurin nan ba, babu shi. A ƙasar waje ma alherinsa ya je, ballantana a cikin gida. In jan na ce zan jera maka makarantu, asibiti, taimakon jama'a, aure, sulhu da sauransu, sai in gaya maka dubu. Haka Allah ya yi shi.
Me za ka iya cewa dangane da yanayin mu'amalarsa wurin tasowa da abokanai, gwagwarmayar kasuwanci da kuma abubuwan da ke da alaƙa da haka?
Cinikayya sai dai in ka zo.
Nema taimako. Duk wani siyasa zai zo ya nemi albarkarsa kuma ya sa masa albarka. Wanda ma bai isa ya jabon Alhaji Aminu ba kan siyasa yana zuwa. Kuma shi ba wata siyasa. Siyasarsa Ubangiji kawai shi sa gaba. Idan muna hira da shi, wani sai ya zo mana a uba, wani sai ya zo mana a kakanmu, wani sai ya zo maka a aboki, wani sai kuma ka dosar kai in an ce kai wannan ma magana wasa ba za ta yi. Wannan girma ne Allah ya bashi. Kuma Alhaji Aminu duk taron da ake in ya zo gurin sai an san ya zo.
To sai kuma tambaya ta gaba wadda ke neman ƙarin haske akan ko menene hasashen yanayi, ya kuma ce ko ta yaya masana yanayin sararin samaniya suke gano cewa za a iya yin ruwan sama a gari kaza da kuma ko ruwan zai iya haddasa ambaliya. To abokiyar aiki na Aisha Aliyu Ja'far ta tambayar mana Simwal Usman Jibrin, masanin ilimin falaki, mamba a kwamitin ganin wata na ƙasa, don amsa mana wannan tambaya.
Hasashen yanayi wato hanya ko hanyoyi ne da ake bi wajen gane yaya yanayin weather ko sararin samaniya zai kasance ta wasu hanyoyi da dama. Wato akwai abubuwan da ake amfani da su wanda yanayin tafiyansu yake sa ake iya gane hasashen yanayin. Na farko shine gizagizai, wato clouds kenan. Yanayin tafiyansu da cikansu ko kuma da duhunsu yakan iya sa a gane yaya za su kasance nan da kusan kamar awa 36 cikin sauƙi da ganin su a sararin samaniya kenan yanda ake na da. So na biyu kuma shine zafi, shi kanshi akan akwai inda ake lissafin shi. In aka yi lissafi ana iya ganewa daga yanayin iska da ke sama yanda shi kanshi zafin zai ragu. To yanayin saukan zafin zai iya canza air pressure, wato abin da ake ce ma air pressure, gudun iska da yake. To shi ma gudun iska shi ma ana iya amfani da shi, ana iya ganewa cewa ga yanda inda iskan nan ke gudu zuwa nan da awa kaza ana iya ganin gizagizan nan za su ƙara yin duhu, za su iya samun daman da za su iya ruwa. To yanzu sai Allah ya kawo mu lokacin da ake amfani da na'ura. Kafin na'uran zamani ma akwai irin na da da ake gwadawa kamar su barometer da ake gwada ƙarfin iska da shi, kuma kamar thermometer da ake gwada zafi da shi. To yanzun nan akwai mutum na zaune kan kwamfutan shi ma zai iya yin wayannan. Yanzun a wayan nawa da wannan app ɗin ko na kwamfuta zan iya kai shi zuwa gobe ko zuwa yamma, to zai nuna mun yanayin yanda abun zai canza har na ma sati da yawa nan gaba da za su zo, ba kamar na da da ake amfani da shi a zahiri da bai wuce na awa 36.
To kamar akwai bambanci ne tsakanin hasashen yanayi kamar na ruwa da kuma hasashen tafiyar rana da wata?
Tafiyan rana ko tafiyan wata wannan Allah Subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya faɗa ya ce "Shamsu wal qamaru bi husban", wato wata da rana suna tafiya akan lissafi ne. To su lissafin su gudun su baya canzawa, shi yasa ake iya prediction ɗinsu daidai yanda ya kamata. Za ka ga in aka ce yau a garin Abuja rana zai faɗi ƙarfe 6 misali da minti 55, in ka je ka tsaya za ka ga daidai 6:55 ɗin zai faɗi. To amma wani lokaci za ka ga za a ce za a yi ruwa a garin Abuja, amma sai ka ga ba a yi ruwan ba, hadarin ya haɗu ba a yi ruwan ba. Kamar yadda na faɗa, ana auna gudun iska ne da yanayin gizagizan yadda suke ƙara kauri suke ƙara nauyi. To wani lokaci iskan kanshi gudun shi, shi ba kamar rana da wata da ake suna tafiya kan lissafi ba ne. Wani lokaci iskan ka gama lissafin ka sai ya zo ya rage gudun shi. Sai ka ga lokacin da kake sa ran za a yi ruwa ba a lokacin za a yi ba.
Kamar menene amfanin wannan hasashen yanayi ɗin da ake yi?
Yana da matuƙan muhimmanci ga tashi da saukan jirgi. Dole sai an san yaya weather yake, domin in ya ɓaci, in gizagizan sun yawa, jirgi ba zai iya sauka ba ko ba zai iya tashi ba, to ana iya sani. Na biyu sannan a masu shirya al'amuransu kamar manyan birane a Turai, in za ka fita za ka iya sanin cewa to eh zan fita ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza domin ana ruwa. Na uku, kin ga kamar manoma, akwai shukan da za ka so ka je ka yi aiki a noma, a gona za ka yi noma, amma za ka fi son in ka yi kada a yi ruwa, ire-iren wannan. Akwai kuma masu gini, za ka je ka kwaɓa siminti za ku yi plaster, in aka yi ruwa duk ya wanke ma. To shi yasa a kaman apps ɗin zamani za ki ga precipitation ɗin, yanayin ruwa yanda zai kasance, wani lokaci za a ce kashi 40 a cikin ɗari, wani lokaci kashi 70 misali kenan ko kashi 80. To in ka ga a cikin kashi 100 ka ga cewa ya yi sama da yawa, to mafi yawa za a yi ruwan sosai.
Da fatan Auwal Muhammad Musa daga jihar Katsinan Najeriya Ka ji amsar tambayar da ka aiko. Tambayar mu ta ƙarshe ta kuma fito ne daga Adamu Yusuf Balantiya da ke neman bayani akan cutar mantuwa da kuma ko menene yake janyo cutar mantuwa. Shin yara suna iya kamuwa da cutar mantuwa ko sai tsofaffi kawai? Abokiyar aiki Aisha Babangida ta tambayi Dr. Usman Muhammad Jibrin, likitan ƙwaƙwalwa a asibitin masu taɓin hankali na Dawanau da ke jihar Kanon Najeriya.
Generally abubuwa da yawa za su iya kawo mantuwa. Yana zama cuta idan kamar ya daɗe kuma sannan ya fara kama affecting ɗin rayuwar mutum, kamar ko wajen aikinsa ko karatu ko wani abu. Generally mutane kowa yana mantuwa, amma dai akwai mantuwar da za ka girmanta ko yawanta ya sa mutum ya samu matsaloli haka a rayuwarsa, kamar a wajen aikinsa ko a wajen karatu ko kuma ma mu'amalarsa da mutane. To amma dai abubuwan da suke kawo mantuwa za a iya raba su kamar kashi biyu. Akwai wanda suke daga ƙwaƙwalwa ne, akwai kuma wanda suke abin da muke kira psychological, kamar aka yi hoton kai ba lallai a ga komai a wajen ba.
Cutar ta mantuwa dattawa ne kaɗai ke kamuwa da ita ko har matasa ma na iya kamuwa da cutar?
Eh, akwai cutar mantuwa da ake kiranta a likitance dementia. To wannan dementia yawanci dama manya ne gaskiya suke yin ta, yawanci shekara 65 zuwa sama. Duk da yake akwai wanda suke samun ta kafin shekara 65 ɗin, especially kama akwai gado, akan gaje ta haka. Wacce ta fi yaɗuwa a cikin al'umma ita ce ake kiranta Alzheimer's disease. Ita ce wacce mutum yake samun ta yawanci daga shekara 65 zuwa sama idan aka samu wasu canje-canje a ƙwaƙwalwar mutum.
To matasa fa kuma?
Yawwa. Matasa gaskiya ba su fiye samun irin wannan, ina ga kashi 1 ne cikin 100 suke samun Alzheimer's kafin shekara 65. Amma dai ita an fi saninta daga shekara 65 zuwa sama.
Kaman waɗanne abubuwa ne suke janyo cutar?
Na farko dai akwai gado da mutum yake yi, sannan kuma akwai environmental factors haka da za su iya contributing mutum ya samu. Kama a ce mutum ko yana da hawan jini ko cutar sukari haka, duk suna rashin motsa jiki, da ko wataƙila mutum ya taɓa yin accident haka ya buge kansa ya sami ciwon ƙwaƙwalwa ta accident ko stroke haka kamar na wanda masu hawan jini suke iya samu, duk suna kawo, suna taimaka. Ba za a iya cewa ga abin da yake kawo ta takamaimai ba, amma dai sai dai factors wanda in suka haɗu haka mutum yana da risk da zai iya samun rashin lafiya.
To menene abubuwan da mai ɗauke da cutar zai iya yi?
Tana da wahalar sha'ani, ba wannan memory ɗin, shi tunanin mutum ɗin yawanci baya dawowa, sai dai wasu abubuwa da mutum yake haka kamar surutai da sauransu ana iya ba da magani mutum ya samu sauƙi, amma dai memory ɗin yana da wuyar dawowa.
To wanda bai da ita, ta yaya zai iya kare kansa?
Mutum ya dinga exercise, in yana da hawan jini ya dinga kula da shi, sannan da irin kamar cutar sukari ita ma a dinga kula da ita tun da babu wani takamaimai abin da yake kawo shi, tun da yawanci da akwai gado a ciki, babu takamaimai yadda za a ce gashi mutum zai iya kare kansa daga rashin lafiya.
To da haka ne muka kawo ƙarshen shirin na wannan mako a madadin sauran abokan aiki. Ahmad Kabo Idris ke fatan ku kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na BBC. Yanzu ƙarfe 9 na dare ne saura minti 12 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga sashen Hausa na BBC kamar yadda aka ji. Baya ga ta rediyo kuna iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. To yanzu kuma sai filin gane mini hanya. Gwamnan jihar Filato a Najeriya Caleb Mutfwang ya ce suna aiki da mahukunta a Zaria da ke jihar Kaduna don sanin abin da za su yi wa dangin matafiyan nan da aka kashe kwanan baya a jiharsa. Ya ce tashe-tashen hankali a jiharsa ta Filato na da alaƙa da gazawar hukumomi na hukunta masu haddasa rikice-rikicen da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa a jihar.
Gwamnan ya kuma ce rikice-rikicen masu nasaba da rashin yardar da ke tsakanin mabiya addinai da ƙabilu daban-daban, wanda kuma a wasu lokutan kan ritsa da matafiyan da ba su ji ba ba su kuma gani ba, ba lallai a iya kawo ƙarshen su cikin ɗan wani lokaci ba. Ga tattaunawar gwamnan na Plateau da Aisha Sharif Baffa a filinmu na Gane Mana Hanya na wannan makon, wanda maimaici ne.
A gaskiya irin tashin hankalin da muke samu a Plateau abu ne da ba yau ta fara ba. Mun kai shekaru wajen 30 muna fuskantar irin wa'innan fitinoni, kuma in kuna da labari, akwai kwamiti-kwamiti na musamman bincike da gwamnatoci da suka wuce suka kafa domin a magance wannan matsala. To abin ne akwai irin matakai da ya kamata a ɗauke su a shekarun da suka wuce ba a ɗauka ba. Shi yasa kin gan kamar shuki ne, lokacin shuki dole akwai lokacin girbi. Saboda haka da mu muka shiga gwamnati mun tarar da wayannan abubuwa a ƙasa. Mun yi iyakacin ƙoƙarinmu domin mu shirya hulɗa, haɗin kai da zumunci da al'umma daban-daban, kabilu daban-daban, kuma da shugabannin addinai duka domin mu magance irin wannan abu. To abin da ke faruwa a Plateau, ina son ki sani, ba wai faɗa ne tsakanin manoma da masu kiwo ba. Wannan irin wannan rashin ganewa ya daɗe. Tun ni ina yaro ana samun irin wannan ɓaraka, kuma dattawan kowane ƙauye suna da shirin na musamman domin su sasanta irin wannan rashin ganewa tsakanin manoma da masu kiwo. To amma abin da ya auku a shekaru 20 zuwa 30 da suka wuce, za ki samu ba mazaunin Plateau ne ba, za su fito daga waje a zo a yi ta'addanci, sai a kawo rashin ganewa tsakanin wayanda suke jiha.
Su waye kenan?
Wanda za su ba da ansan nan sai jami'an tsaro. Dalili, domin su ne masu bincike. Dalili, baki taba jin an kama wani an hukunta ba. To rashin hukunci na baya shi yake haifar da irin masifan yanzu.
Rashin hukunci misali daga ɓangaren gwamnati ko jami'an tsaro?
To ai gwamnati da jami'an tsaro ƙungiya ɗaya ne. Sai jami'an tsaro sun yi nazari, sun yi aikinsu yadda ya kamata kafin su kawo wa gwamnati. To kafin mu mu shiga gwamnati sai mu je an kama mutane nan da nan a kai su Abuja an sake su. Ba a taba hukunta wani cewa ai gashi shi ne mai kawo 'yan ta'adda ko shi ma, sai dai ki ji dai watakila an kama wani ya yi kidnapping ko an kama shi da bindiga da bai kamata yana riƙe da shi ba. To irin wayannan kankana na ba su ne ainihin matsalan ba.
Ka ce tun kafin lokacin ka ake samun wannan matsala.
Madalla.
To yanzu da ka hau mulki har gashi ka hau shekara 2, wanne matakai kake ɗauka?
Idan kina da labari, lokacin da na ci zaɓe a watan 3, kafin a rantsar da ni a wata na 5, akwai fitina da ya fito na tsanani a local government ɗina, wato Mangu local government da kuma local government na deputy ɗina Riyom. Ana rantsar da ni washe gari na kira Security Council meeting.
Wato
Abin mamaki, da na kira Security Council meeting suka ce min ba su yi meeting ɗin nan ba a shekara ɗaya da ya wuce.
Irin taro ake da jami'an tsaro kenan.
Da jami'an tsaro. Ba su zauna ba wajen shekara ɗaya. Muka zauna muka tatance menene matsalolinku, akwai albashinsu da ba a biya ba, muka biya musu. Mun biya musu buƙata. To alhamdulillah, Allah cikin ikonsa da muka zauna ɗan kaɗan sai abubuwa suka kwanta. To da suka kwanta sai wata masifar ta sake juyowa watan 12 na 2023 da aka yi kashe-kashe na bala'i har mataimakin shugaban ƙasa ya zo Plateau. Bayan wannan muka zauna muka yi zaman zumunci da shugabanai na communities daban-daban, kuma Allah ya taimaka. Daga wannan wata har ina ji sai watan April na 2025 baki ji wani abu ya faru a Plateau mai kawo damuwa ba.
So a zaman da kuka yi kun ɗauki matakan da suka kawo zaman lafiya kenan na zuwa ɗan lokacin da aka samu.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. Kamar yadda na faɗa, wani lokaci rashin ganewa tsakanin shugabanai shi yakan kawo rashin yadda da juna. Saboda haka idan wani abu ya taso da nan da nan za a kashe shi, sai ki ga shugabanai kowa ba ruwan shi. To abin da muka yi a shekara 2 ɗin nan da ya wuce shi ne mun sake rayar da tunanin Shugabanai na al'umma da na fannin addini da na fannin kabilu, ka ce ku ne shugabanai, ba mu gwamnati ba. Dole ne ku yi dattaku, ku tashi tsaye. Idan akwai ganewa tsakaninku ko wani fitina ya taso, nan da nan za ku magance shi. To abin da kin san ba jiya ya fara ba, kamar yadda na faɗa. Za a yi tafiya ana lallamin sauƙi, sai wani abu kuma ya zai tayar da na zaune tsaye. Ba za mu karaya ba, za mu ci gaba.
Tun bayan yan hawan ka mulki an riƙa samun tashe-tashen hankula a yankunan ƙananan hukumomin da suka shafi.